Al'amarin Maryam kashi na 3 da 5, wato 35. Alhamdulillah ala kulli halin. To a halin yanzu dai ga muna a cikin labarin rayuwar Maryam kashi na 35, wadda idan an kasa shi dai yanzu kam dai mun kusa kaiwa ƙarshe. A gefe guda kuwa ya dafa kansu yana musu addu'a, yana musu nasihar zaman lafiya. Bayan ya gama ne suka kamo hanya. 11 saura suka shigo gidan, ga mamakin su har yanzu su Ishak suna nan a cikin mota ba su rabu ba. Bature ya nufi gurin su tare da ya buɗe ƙofar motar ya zauna. Suna har yanzu dai a zaune suke, amma yanzu kan hira suke, sai dai hannunsu a sarƙe da na juna. Bature ya maka wa Ishak rara ya ce, "Dalla malam, cika yar mutane ta tafi." Ya buɗe wa Farida ƙofa ya ce, "Fito Farida, ke Mimi zo ki kama ta ku tafi." A taƙaice dai ya rama abin da Ishak ya masa kenan. Shi kuma ya tada motar, ya tisa motar Ishak a gaba, ta sa tana ta bin waina shi na gaba, na Ishak na bin sa suka tafi. Washe gari bayan gama musu gyaran jiki aka ɗora da lalle. Farida da ke fara ce ta yi fari tas da ita kyanta na gaske, kuma dama Farida mai kyau ce, ga kuma amarci sai ta haɗu da haske da kyau. Gashi ta ɗan yi rama saboda fargaban aure. Mimi kuwa ba a magana, jikin nan nata kamar ta roba, ga lallen nan da ya sharshar. Ƙarfe 5 na yammaci aka fara kamo. A nan harabar gidan aka yi decoration ɗinsa, aka zuba kujeru, wuri ya yi kyau sosai. Farida ce ta bata anko na atamfar kamo da aka yi ta saka, ya yi kyau sosai. An ci an sha an gama komai, an watsa naira da kuma dama kuma akwai naira ɗin. Haka zalika an gama komai. Duk su Momi da su Mama ma su ma da su Fauza su ma sun zo kamo. Magariba na yi aka tashi daga gun kamo. Bayan tashi daga gun kamo za a je dinner wacce gidan su Farida suka shirya shi. Ƙarfe 8 ne a Golden Dragon. Ankon dinner nan ma Farida ce ta miƙo wa Mimi ta ce, "Ga naki nan." "Wai ke tsaya mana, kina amarya na ɗora miki wahala haka? Wai waye ma ya ce ki mini ankon nan ne?" Farida ta watsa mata harara ta ce, "Sorry, na manta fa, yanzu ke ɗin mai kuɗi ce, ba kya buƙatar komai daga gare ni." Mimi na jin hakan ta ce, "Allah ya baki haƙuri ya huci zuciyarki, ranki ya daɗe." Tun daga nan bata ƙara magana ba. Duk abin da za a yi sai dai kawai Mimi ta miƙo mata anko da ita da Fauza ta ce, "Ga anko ɗinku na." An sha bidi'a iya bidi'a ba kaɗan kaɗan ba a bikin Farida. An kashe kuɗaɗe masu yawa. ‘Yan uwanta da danginta sun nuna mata cewa sun tara kuɗi don aurenta. Duk wani abin da za a yi sai an sa mishi ankon shi mai tsadan gaske. Ranar dinner kuwa na ƙarshe, wato Friday night. A nan ne Mimi ta haɗu da umman su Ishak a gurin dinner. Ta dinga faɗuwar gaba lokacin da suka haɗa ido da Umma. Wani uban harara ta watsa mata. Ta rasa abin da ta yi wa umman Ishak take mata wannan kallon tsana haka. Lokacin da MC ya buƙaci Ishak da Farida da Mimi da Bature su shigo fili rawa kamar yadda abban Farida ya buƙata, a cewarsa iyaye za su fito su musu liƙi. Iyayen Farida ne suka fara zuwa suka dinga musu liƙi. Suna fita iyayen Ishak su ma suka shigo, amma abin takaici Umma tana zuwa kan Mimi ta wuce bata yi mata liƙi ba. Abinda kowa na gurin ya lura da hakan kenan. Cikin jin haushi Momi ta ja hannun Daɗi suka shiga ta dinga yi wa Mimi liƙi ɗan domin kawai ta nuna wa Umman, ta nuna wa Mimi Umma fa ‘yar gata ce. Ita ɗin ma san ba za ta yadda da wannan abin nan na Umman Ishak da take nema ta takura wa Mimi ba. Ita awa kenan? Ita asuwa da za ta takura mata? Ina babar aboki? Me Mimi ta yi mata? Me ta yi mata da za ta sa mata surukarta a gaba? Nan su Momi na fitowa Fati da Mama suka shiga suka nuna musu Mimi ‘yar gata ce. Liƙi suka yi ba kaɗan ba. Nan dai jama'ar ba kaɗan ba, nan suka dinga mata liƙi kuɗi kuwa domin wanke mata baƙin cikin abin da Umma ta mata, wadda hakan ne ya fahimtar da Umma matsayin da Mimi take da shi da gatan da take da shi ba kaɗan ba. Ta fahimci lallai ta wuce yadda take tunani. Amina ƙanwar Ishak ce ke take ta shishshige wa Mimi, tana kuma ɗaukar su hotuna, inda Umma ta ja ta gefe ta ce, "Ki shiga hankalinki, na ga kina shishshige wa yarinyar nan." Cikin rashin fahimta ta ce, "Umma, baki gane ta ba ne? Mimi ce fa, matar ya Bature ce." Ta ce, "In na gane ta sai me? To ki daina shige mata kamar yadda na umarce ki. Kishiyar ki ce, mijinta zan aura miki nan da lokaci kaɗan." Amina ta zaro ido ta mamaki tana kallon uwar tata baki buɗe. Za ta yi magana ta katse ta da cewa, "Ba na so ki ce komai." Ta yi gaba ta bar Amina tana binta da kallon mamaki, sannan ta mai da kallon ta kan Bature da Mimi. A zuciyarta ta ce, "Yanzu a tsakanin waɗannan masoyan Umma take ƙoƙarin ta tura ni saboda zalunci, mutanen da suke soyayyar su a gaban kowa kamar su cinye juna, tabɗi ba zai yiwu ba da matsala. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safiya aka ɗaura auren Farida da Ishak. Farida ta sha kyau da cikin fararen kaya. Ana ɗaura aure Mimi ta dube ta, idon ta cike da ƙwalla, ta ce, "Na gode Maryam, na gode Maryam da alkhairanki a gare ni. Tabbas ƙawance na da ke alkhairi ne, tunda ta silar ƙawancenmu yau na zama matar aure, abinda ni duk ahalina da ni da ahalina muka kasa kenan. Mun daɗe muna burin haka, sai gashi a ta dalilinki ta tabbata." Mimi ta riƙo hannun Farida ta ce, "Ki gode wa Allah ba ni ba Farida, domin Allah ne ya haɗa ku ba ni ba, ni dai kawai ni ɗin ce sila. Don haka a halin yanzu wannan shine lokacin da Allah ya rubuta zaki yi aure. Allah ya bada zaman lafiya ya haɗa kanmu." Sauran ƙawayen Farida suka zo kwana suka taɓe baki saboda haushin Mimi da suke ji, ganin ta fi su babban matsayi a gun Farida. Hakan yasa suke jin haushin ta. Fauza da take gefe ta matso ta ce, "Maryam, ai Maryam macen arziki ce, duk wanda ya raɓe ta sai yayi aure. Ni ma gashi nan ta silar ta nayi aure, nayi aure ba har ma da rabo." Farida ta yi saurin cewa, "Haka ne kuwa Anti Fauza, Allah ya saka wa Maryam da alkhairi." Suka amsa da amin. Bayan ɗaurin aure aka wuce da inin biki. Mama tun safe suka zo, sun sha hidima da ita da Umma da ragowar ƙawayensu. Yamma na yi ko aka fara shirin kai amarya can Sallari. Aka kai ta gidan su Ishak da yake Kano, wato family house ɗinsu. Kusan duk ƙannen Abba da yayunsu a ciki suke zaune. Mimi bata bi su ba saboda bata son ta shafa wa Farida baƙin jini a gurin Umman Ishak. Sai dai kuwa abin da bata sani ba shine tunda Umma ta ji Ishak ƙawar Mimi yake so, ta ji bata son yarinyar, kuma tana jin haushinta matuƙa. Ina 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 ta so ya je ya auri 'yar ƙanwar Aisha matarsa da ta rasu, ya ce shi san baya son ta, kar a yi abin da zumunci zai ɓace, tunda yayan ‘'ya'yan ƙawar Umman ne, kuma aurensa da Aisha ma ita ce ta sa sai da aka yi suna son juna aka samu zaman lafiya. Amma lokacin da ta bincika ta ji Farida ‘yar masu kuɗi ce, sai ta ɓoye ƙiyayyanta ta yadda a yi auren ɗin. Ishak ya san halin mahaifiyarsa, don haka lokacin da ta ce ya je ya ajiye Farida a cikin family house, sai ya ce gara a yi nesa da juna kawai saboda ƙananan magana. Ya baza komar neman gida ne inda zai ajiye Farida a matsayin gidansu idan ya zo Kano. Bature ne ya bashi wani filinsa wadda ya saya da zimmar zai buɗe gidan gona a nan layin gidansa, amma gidaje uku ne a tsaransu a gidan ɗin tsakaninsu. Ya ji daɗin wannan abun, amma sam Umma bata so haka ba. Ya taso ya tashi gini ga da ake da kuɗi wadda yake nan kuwa daga haɗuwarsa da Farida zuwa yanzu. Saboda haka layin gidan Mimi aka yi gidan Farida, wadda hakan ya yi wa iyayensu maza daɗi ganin sun samu ƙarin kusanci da Mimi. Mimi da Anti Hafsat direct gidan Farida suka je wadda yake NNDC, suka ƙara kimtsa mata komai haɗi da sa turare. Ba sai na zayyano muku kin gidan ba da irin dukiyar da aka narka. Jos ku hango irin abin, ku hango ɗakin 'yar gata kamar Farida yadda zai kasance, ku kisima shi a cikin ranku. Nan ta nemi guri ta kwanta tana jiran zuwan amarya da kuma angwayenta. Dama a gajiye take, ga kuma ciwon maran da yake damunta. Ciwon maran na damunta har yanzu, kuma gashi jinin bai zo ba. Suna nan a zaune aka kawo amarya. 'Yan ganin gida aka zo aka gama zirga-zirga aka tafi da tsurku. Mimi da Fauza ne kaɗai aka bari, waɗanda su ma sai Bature ya zo zai mai da su gidansu, inda Farida za su kwana a can. Gobe Sunday kuma da wuri za su wuce Abuja inda za a yi dinner kamar yadda aka yi a bikin su Mimi. Farida dai sai kuka kawai take kamar wacce aka yi wa auren ƙiyayya, domin a tsorace take da Ishak saboda rawan kan da ta ga yana yi. Da ƙyar su Mimi suka lallaɓa ta ta yi shiru. Bayan ta gama komai, ƙarfe 9 na dare suka rako Ishak da abokansu, wadda da dama suna kusa da gidan ne, a gidan Mimi suke, sai da ƙafa ya ɗauke suka shigo. Addu'a da barkwanci da tsokana irin na abokai suka yi, sannan aka tafi aka bar Farida ita kaɗai tana gunjin kuka. Tana shiga gaban motar ya Bature, Fauza ta shige gidan baya, ragowar abokai kuma da ƙafa suka tafi zuwa gidan Mimi masaukinsu. Tana jin lokacin da Bature ke cewa da Ishak, "Wannan rawan kan da kake fa, Allah dai ya sa kar ka yi aika aika." Ishak dai bai bashi amsa ba, sai da ya juya zai tafi sannan ya ce, In na ɓata ai sai In na ɓata ai sai in gyara abina, ka san dai ni likitan mata ne. A ranta ta ce, kai, waɗannan mutane lamarin su sai dai Allah wannan abokan. Yana fakin a harabar gidan Fauza ta fita ta musu sai da safe. Ya ja Mimi jikinsa yana cusa hannunsa cikin rigar ta yace, zo mu ga kunshin da aka yi miki. Da ya sauri riƙe hannunsa ta ce, ƙunshi ai ba a nan aka yi ba, ni fa mara ta ciwo yake, ka yi haƙuri, kuma ka san zafi suke mini su ɗin ma waɗannan ɗin. Ya haɗe kwaɗayinsa ya ce, Mimi love, yanzu kina nufin ki ce min period kenan zaki? In kuma kina period ba zan rage zafi ba? Ta ce, sorry, kafin ya zo ne, amma dai in ya zo normal ya kamata dai. Ya kama ta yana tsotson bakin ta ya ce, in can yaƙi ai ga nan. Da ƙyar ta ƙwace kanta daga riƙon da ya mata ta yi cikin gida, ko wanka bata samu ta yi ba ta kwanta. Da sanyin safiya suka fara shirin tafiya Abuja. Dama sun yi sallama da su mama tun jiya a gurin inin biki. Nan aka dinga fito musu da kayansu ana lodawa a mota. Tafiya ce ta ƙawaye da yayye, babu iyaye a ciki. Umma ne ta bata muhimman kayan Farida irin su system ɗinta da sauran wasu waye da tarkacenta da su katinta da wasu abubuwa ta zuba ta ɓoye mata su aka ba wa Mimi. Ta zuba a bayan motar Bature saboda motar ɗin babu wani wadda zai shige shi, da wasu akwatunan Farida wadda ta ware muhimman abubuwanta. Ragowar suna motar Anti Hafsat da Sunusi domin da shi za a tafi. Mimi tana can tana haɗo kan kayan komai, tana haɗo kan kaya. Nabila ta shige gaban motar Bature sai surutu da iya yi take ta yi. A ɓangaren Nabila kuwa, tunda ta ɗora idonta akan Bature ta jiya mata ta saboda yayi mugun haɗuwa. Dama ita Allah ya yi ta da son kyakkyawan namiji. Duk da dai ta ga duk inda yayi a gurin abin nan, Mimi tana liƙe da shi, tana nan shi ma ya ƙi sake ta, suna maƙale da juna. Amma da ke tsohuwar jaka ce, tunaninta bai bata mata da miji ba ne su ɗin, sai kawai ta ɗauka Mimi irin ‘yan matan nan ne wayayyu masu son maza. Hakan ya sa ta manne wa Bature, duk da ta ga dacewar a ce wannan kusancin nasu mata da miji ne, amma kawai hasada ya hana ta yadda da haka. A ganin ta kyakkyawar namiji lamba ɗaya kamar Bature ba zai auri matsiyaciya kamar Mimi mai ƙaramin matsayi ba, sai ya samo falleliya irinta. Bature ya ƙosa ƙwarai da iyayenta domin shi kyanta baya gaban shi. Bayan haka kuma san mace mai iya yi da gwalli ba ta burge shi, a maimakon iya yi ya fi son shagwaɓa a gurin ya mace. Mutum biyu ne a bayan motar sai ita a gaba. Ta ƙi bin direban gidansu, ta manne wa Bature. Sai da aka gama loda kaya tas, har akwatin Mimi da aka bata muhimman kayanta a ciki an shigar da su, sai da ta tabbatar an gama komai ta kulle motar. Motoci 20 ne suka jeru za a tafi kai amarya. Amaryan ce kaɗai ta rage za a biya a taho da ita. Mimi ta zo za ta shiga mota ta tarar da fitsararriyar yarinyar nan ta ninnike kamar za ta shige jikin Bature, sai surutu take masa. Ta rintse idonta a zuciyarta ta ce, illar auren kyakkyawan namiji kenan, idon kowace mace na kansa. Na ga alama zan zage damtse ne a bikin nan akan mijina, idan ba haka ba ƙawayen Farida da ƴan uwanta za su masa fyaɗe. To kun ji Mimi wai za a masa fyaɗe. Tana riƙe da murfin mota tana kallon su. Nabila ne ta fara raguwa da zuwanta, sai shi ne ya sosa ƙeya yana murmushi, ya dubi Mimi ya ce, madan kin ƙariso? Ya mai da kallonsa ga Nabila da take wa Mimi harara na ƙasƙanci, wai ita a dole tana kare Bature daga Mimi. Ya ce da Nabila, madam ta iso, za ki koma baya ki bata wuri? Nabila cikin yanga da yatsina ta ce, a wani dalilin? Cikin dariyar renin hankali ya ce mata, ai motar ta ce, ni aiki nake a ƙarƙashinta. Nan ta fito jiki a sanyaye ta koma baya, amma ba don ta yadda ba, domin daga ganinsa shi ma ɗan hutu ne, daga kallon fatarsa da yanayin suturan jikinsa, ko dai irin manyan masu kuɗin nan ne suka samo hansan gaye suka jiƙa su da kuɗi domin su ɗan riƙa rage zafi da su. Wannan shine tunanin Nabila. Mimi dai ta yi balas a gaban mota, sun ɗauki hanya. A daidai lokacin da motar Ishak Bature ya fakin domin tuni sun fito, su kawai suke jira. Ta cikin motar ta leƙa fuskar Farida wacce ta yi muzu-muzu ta yi ƙasa da kai, ta ƙi yadda su haɗa ido da kowa. Mimi a ranta ta yi dariya ta ce, shegiya Farida, an ji maza kenan. Nan aka ɗau hanya cikin layi, sun yi nisa ba kaɗan ba sun hau babban titi. Ya juyo yana kallon Mimi, wayyo Allah, da yatsina ta juyo kai, ko ya jikin ne?
Ya kai hannu yana kallon ta kai. Ya kai hannu kan maranta ya ce, "Period ɗin ya zo ne?" Nabila da ke bayan motar gabanta ya faɗi, a ranta ta ce, "Me hakan ke nufi?" Bata gama mamaki ba ta ji Mimi ta bashi amsa da cewa ya zo tun asuba, sai dai bakina ne babu daɗi, na yi losing na taste ɗin. Ya ɗan jawo fuskar ta ya haɗa bakinsa da nata. A gefe ɗaya kuwa yana riƙe da steering ya ce, "To bara na ji taste ɗin bakin ya yake." Ya cika ta yana cewa, "A'a, ai da sauƙi tunda ciwon bai matse miki abin ba kamar na baya." Yan matan da suke bayan mota suka yi tsaye suna kallon ikon God. Nabila jikinta sai rawa yake, ta lalubi namban Farida ta WhatsApp ta tambaye ta, "Mimi tana da aure ne?" Farida ta san halin Nabila sare da son kwakwa. Maza kawai ta yi maganinta, ta tura mata hotunan Bature da Mimi na honeymoon wadda suka yi. Bature na ɗauke da Mimi kamar yar bebi, tana sanye da gajeren wando na pink da kuma top ɗin riga, suna dariya. Ta ƙara mata da bayani a ƙasan hoton da cewa watan ta ɗaya da aure, ga ta nan ita da mijinta. Nabila ta rintsa ido ganin wannan hoton take nan fa kuwa nan take ta goge shi domin samawa kanta lafiya akan Bature. Sai kula yake da matarsa kamar bai san da wasu halittu a bayan motan ba. Tafiya suka yi ba da wasa ba, sun isa Abuja da wuri. Aka raka Farida cikin gidanta da ke kusa da na Mimi. Komai iri ɗaya ne, hatta fenti da yanayin ginin da komai. Kowa ya wuce harkokinsa. Mimi gida ta koma ta kwanta ita da Fauza. Da daddare a gurin dinner ma ita ce tafiyar ƙarshe ita da su Farida, sai da 'yan rawan kan nan irin su Nabila suka yi gaba, wacce zuwa yanzu ta kiyayi Mimi saboda ganin dan ƙarerin gidan da take ciki, ko da a garin Abuja ma wadda sai wane da wane. Karfe 9 na dare suka iso gurin. Ishak da Farida na bayan mota, Bature da Mimi suna gaba. Bayan su kuma motar bodyguard ɗinsu ne a biye da su. Suna shiga gurin ɗin kuwa idon Hanifa ƙuru a kansa, don ta daɗe bata gan shi ba, ta yi missing ɗinsa. Ga mamakinta ya yi kyau, ya ƙara fari da cikar halitta. Sanye yake a cikin light ash na shaddansa irin ta ango, yayin da Mimi ta sha fitted gown ɗinta na anko na dinner, wato material leshi ne mai tsadar gaske, sai ɗaukar ido yake, yana rawa a jiki. Baƙi ne sai walwali yake da kuma silba ɗin gwaggwaro, sun yi matuƙar yin kyau sosai. Ta yi fari sosai saboda period da kuma gyaran jikin da ta sha. Rigarta ya kwanta a jikinta inda ya fito da suranta kamar yadda irin wannan bikin yake. Ba a sa mayafi, ita ɗin ma haka ta zo wuyanta ya hakan kuwa abin ya zo mata. Zuwa agogo da abin hannu da komai da yan kunne duk na silba ne, haka dai ta yi amfani da su, sai takalminta mai azabar tsini wadda ya sa take tafiya a hankali tana juya hips ɗinta, hannunta riƙe da yar fosa, ita ma silba. Ta yi kyan da ba su taɓa zata ba, kuma bata yi tunani kayan zai karɓe ta haka ba. Tana maƙale da hannun mijinta saboda tsaro, domin ta ga tsala-tsalan 'yan matan nan suna son kawo masa hari. Teburinsu shine namba na biyu, yayin da na amarya da ango yake na ɗaya. Su ma nasu an ƙawata shi da royal seat, wadda hakan ke nuna musu cewar suna da babban matsayi na musamman a wurin. An fara gudanar da biki cikin shirye-shiryen da aka tsara. Ita dai tana maƙale da angonta, shi kansa baya gajiya da kallon Mimi da kyan da ta yi masa, kuma ta burge shi. Motsi kaɗan idan ta yi sai ya tambaye ta akwai damuwa, ta ce babu, kamar ta san yau ɗin ne haka. Ta ƙara burge shi ba kaɗan ba, sai wani basarwa take, fuskan nan nata ta yi ta sai shaƙi sai shining ɗin makeup take. Bakin nan nata ɗan tsurut ya sha jan baki, gaban goshinta gashi ne a kwance lufi, yana riƙe da ƙugunta, kansa yana kan wuyanta, yana mata raɗa a kunne wai ta yi kyau, kamar zai suma yake ji. Aka kira Bature domin ya ba da tarihin Ishak. Wata cousin ɗin Farida za ta ba da na Farida, kasancewar Mimi ba su daɗe da Farida ba, bata san wasu abubuwanta ba. Aka kira wasu domin su yanka kek, aka zarce da kaɗe-kaɗe. Mimi bata yi rawa ba saboda duk inda ta motsa jikinta yana rawa yana juyawa, kuma maza abokanansu sun yi yawa a gurin, ba za ta so ta zubar da mutunci ba. Jos dai ta ɗan musu liƙi ne babu adadi kam. Idon Hanifa yana nan akan duk wani movement ɗinsu. Baƙin ciki kamar zai kashe ta ganin yadda Bature ke ta ƙwaƙumar Mimi. Goggoriya ta ce, "Ina son zuwa taron su Suleiman, don ko babu komai zaka ga kyawawan mata." Hanifa ta harare ta tace, "Hmm, ko kuma Kyawawan maza ba. Ke ma dai baki da lafiya ne, shi yasa ba kya ganin kyan maza sai na mata. Ta ƙara kai kallonta ga su Mimi waɗanda suka dawo suka da daga fili rawa yana riƙe da ita suka zauna a fili. Ta ce, wato Suleiman ya cuci ya ci banza, ya ɓata mini lokaci na fa. Shekaru na ɗauka ina jiransa, lokaci ɗaya je ya aurensa yana rayuwar jin daɗi, ni kuma ya bar ni da ciwon zuciya. Wallahi sai na ɗau fansa. Goggoriya ta ce, hakan ya dace, inda ya zo hannu zan taya ki cin ubansa. Ta miƙe ta ce, zo mu je mu gaisa da ɗan banza in yi tafiya ta, ba zai yiwu in tafi ban ji muryarsa ba. Nan suka ƙarisa gurin su Bature suka zauna. Kusan rabin jikin Mimi a nasa yake, a jikinsa yake, duk da cewa gurin da suke zai iya sa su zauna kowa da kujeransa, amma saboda salon iskanci sun wani mannewa da juna, cewar Hanifa. Gilashin kofi ne da yake wurin, Mimi tana sipping ɗin drinks ɗin da ke ciki, sannan ta ba wa Bature. In ta yi sipping ta bashi, da kansa yake kafaɗarta, shi ma yana sipping. Hanifa ta musu sallama suka ɗago suna kallonta da fara'a. Bature ya tarbe su tare da gabatar da su gurin Mimi a matsayin sakatariyarsa da ƙawarta. Mimi cike da fara'a ta miƙa musu hannu suka gaisa. Gwaggoriya ta riƙe hannun Mimi cikin nata tana jin taushin fatarta, sai da Mimi ta ɗago ta kalle ta ta yi saurin cika ta. Sun zauna a gurin da aka tanada musu, an ɗan taɓa hira wacce Hanifa ke ganin cin fuska ne a gurinta, domin ko magana ya sai ya kalli Mimi ya ce, haka aka yi ko Mimi, Mimi love? Ita kuma ta bashi amsa da cewa haka yake ya Bature. A nan Hanifa ta ji sunan da ake kiran Mimi da shi, Mimi love. A jawabin Ishak na godiya har da taya Mimi da Bature murnan cika wata ɗaya da aure, inda Hanifa ta kwan ta yi kwafa a ranta ta ce wata na biyu da aurensu kuma insha Allahu sai dai a yi musu jajen mutuwan aure. Washe gari tun da wuri 'yan Kano suka kama hanya, inda su Fauzu suka ɗaga suka yi Lagos, sannan waɗanda suke Abuja kowa ya yi gidansa. Aka bar amarya da ango su kaɗai. Bature da Mimi kuwa baccin gajiya, babu ji babu gani. A ranar da aka watse, wato Monday, Ishak ya nemi haƙƙinsa. Farida furtaki, shi kuma ya gwada mata ƙarfi, domin kuwa a kwaɗaice yake da Farida, kuma dama tun ran da aka kai ta ya so ya karɓi haƙƙinsa, amma ta ƙi, sai 'yan dabarbaru kawai ya yi. Yau kuwa baya jin zai iya haƙura, hakan ya sa mata ƙarfi ya karɓi haƙƙinsa, amma dai ya sha ya gushi da cizo da duka a wajen Farida, ita kuma ya mata raga-raga ba kaɗan ba, domin kuwa sai da ta kwana tana kukan shagwaɓa yana lallaminta, saboda ta sa shi a farin ciki domin samunta da ya galgagal a leda. Karfe 8 daidai aikin Maryam ya same su suna nan a bedroom yana ba wa Farida shayi, yana so ta sha ya bata magani. Inda ya je buɗe, ɗan aikin ya miƙa masa food flask. Ya ce, in ji matar Injiniya Suleiman. Ya koma ɗaki ya buɗe, farfesun kaza ne ‘yar Hausa ƙatuwa wadda ya sha kayan ƙamshi da tafarnuwa kaɗan, sai ƙamshi ke tashi. Ya ce, masha Allah, Mimi ta iya jinyar amaryar da ta kwana da miji. Ya ɗauko plate ya zuba wa Farida, nan ko ta ci ba kaɗan ba, ta sha magani ta kwanta. Dahuwar kazan ya mata daɗi. Daga ranar kuwa amarci ya ɓalle a gidan Ishak, ba su ƙara ganinsa ba sai bayan kwana 2, wato ranar Laraba. Ko masallaci baya zuwa, a gida yake sallan har asuban ma. Shi ma ranar zuwa yayi ya kawo wa Bature bizan su wacce ta fito, kuma tafiyar su ta kama ranar Juma'a ne. Yana shigowa falon Bature da ke zaune shi da Mimi suka kalle shi, ya ce masa, ɗan iska, dama ka fito ne? Ko masallaci fa ka daina zuwa? Kai ko kunya ma baka ji daga samun ƙaramar yarinya ka je ka shanye mata, kana so ka shanye mata jini? Haba dan Allah, haba haba haba, ka ji horo ko? Ishak ya haɗa rai tare da hararan Bature ya ce, yanzu ma bizar ku ce na kawo muku, shi yasa na fito. Kuma da kake ce mini na samu yarinya ina shanye mata jini, kamata yayi a ce ka kamin sannu. Kamin mu samu yara mu shanye jinin junanmu don ubanka. Ba yarinya kai ma ɗin ka samu ba kake ta tsotse ta. Ya faɗi haka yana nuni da Mimi. Mimi na jin haka ta tashi ta gudu ba tare da ta tsaya sun gaisa da Ishak ba, kar ta je ta zauna su yi ɓaramɓarama a gabanta, domin ta ga su ba ta musu wuya a wurinsu. A gefe guda kuma tana tausaya wa Farida, domin ta san za ta ci jiki a gurin Ishak kasancewar ya taɓa aure. Ita dai kan ta samu hutu a yanzu kamar yadda yake a biza. Ranar Juma'a suka ɗaga domin zuwa honeymoon, kuma sun fara ne daga Los Angeles bisa zaɓin amarya Farida. To shikenan. Washe gari tafiyarsu Suka kama hanya. Wannan tafiyar tasu ta fi armashi saboda su Farida. Ranar Juma'a suka tafi. Zagaye suke ta yi sarransu daga yamma zuwa dare. Farida ta fi Mimi wankewar ido a wannan guraren domin ita sun saba zuwa da familinta, saboda haka ta sake tana shiganta ne da mu'amalarta kamar a can aka haife ta. Sun sake sosai, har ma zuwa club suke da sinima. Matsalar su guda ɗaya ne, sanyi mai ratsa ƙashi, domin kuwa wasu ƙasashen idan suka je dusar ƙanƙara ne yake zubowa. Duk inda za ka same su cikin jibga-jibga rigunan sanyi suke da kuma tuntuma-tuntuman huluna. Mimi da shirinta ta zo na kuɗi, wato Mastercard ɗinta, inda ta dinga sayan kayan da take ganin babu su a ƙasar mu, in ta kai su za ta yi ciniki. A cikin abun ba a kan sutura ya tsaya ba, ko tsinke ta gani idan za ta samu wani abu a kai to sai ta siya, in sabon yayi ne abu kuma za ta siya. Ya Bature yana ta ƙarfafa mata gwiwa tare da raka ta wasu wurare wadda ake sai da abubuwa tana saya. Ta samu dai a halin yanzu Farida dai har ɗakin su na hotel da suka sauka nan da suka zo ta same ta da shawara ita ma ta fara kasuwanci, inda Ishak na zaune a gurin ya ƙarfafa mata gwiwa. Ta amince da shawarar Mimi, inda a take ce zai bata jari. Ta faɗa musu plan ɗinta na buɗe gidan sai da abinci, restaurant da take buƙatar yi a garin Kano da Abuja. Sun yi zancen da abbansu har ya bata jari, ya fara nema mata wurin da za a buɗe. Ishaq ya ce to babu matsala, duk da hakan ki haɗa da wannan ɗin ma ai baya yawa. Ta amince, nan kuwa ta ba da kuɗaɗe mai yawa, shi ma ya ba da nashi gudumawar, ta haɗa da wadda take da su, wadda yawanci a biki ta samu wannan kuɗin aka fara sari. Ƙasashe uku suka je, ita ce Singapore wadda a lokacin watan su Farida ɗaya da aure, daga nan kuma za su wuce Germany. A yayin da ake ciki a lokacin da yanayin ya musu daɗi, shi ba sanyi ba shi ba zafi ba, duk sun canza sun yi tas da haske saboda zaman guri guda. Mimi ta sha dirza a gurin baturinta, kar ma dai gyaran da aka yi mata lokacin nan kuwa lokacin bikin Farida. Lallai kan ta wahala, sai dai matsala ɗaya ne, tunda suka zo Singapore Farida ba lafiya kuma tana kwance suna lallaɓa ta, alamu dai da yake nuni ciki ne ya shige ta. Ba tare da shawarar kowa ba Ishak ya ba wa Farida magani ta haɗiye, cikin ya fice. Tashin hankali. Sarai ta san da maganin zub da ciki ya bata, don ba a munafurce bata ba, sai da ya mata bayani za su cire shi. Ita kuma tsoron haihuwa take haka kamar ranta, shi yasa kawai ta amince da ƙudurinsa. Suka zub da gudan jininsu suna ji suna gani. Cikin dare ta sha magani ta kwana da ciwon mara matsananci, kafin asuba jini ya zubo kamar hauka. Abin sai da ya bashi tsoro shi ma. Mimi ne da ta zo ɗakin su da safe don duba Farida. Yau ɗin ma hakan ne kamar yadda take zuwa, ta zo daidai lokacin da ta tarar da tashin hankali, cikin jini ta ganta face-face. Ishak ya rasa yadda zai yi da ita, hankalinta ya tashi sosai, amma suka ɓoye mata cewa wai Farida ta samu ɓari. Mimi ne ta kama ta ta sai ba ta jin ciwon komai yanzu sai dai zubar jini. Suka je toilet ta haɗa mata ruwan wanka, ta fito ta bar ta ta yi wanka, inda ta zo ta gyara gadon da ta naɗe bishit ɗin nan wanda ya ɓaci da jini ta sa a injin wanki. Ishak na falo ta gyara komai, ta feshe ɗaki da turare mai daɗi, kayan wanki ta kira 'yan hotel ɗin nan ya karɓa, inda ta gyara jikinta ta gama komai, zubar jinin ya ragu. Mimi ta ba ta ti ta sha, ta samu Ishak a falo ya zuba uban tagumi, ta ce mun gama komai. Ya ɗauko allura ya yi wa Farida domin rage zubar jini, inda ta samu Bature ta masa bayanin abin da ya samu Farida kamar yadda suka faɗa mata. Ya tashi cikin mamaki ya dube ta, sai kuma ya fito ran shi a ɓace. Tana kiransa bai kula ta ba, ganin hakan ne yasa ta yi gaggawan biyo shi har cikin bedroom ɗin. Ya shiga ya same su a zaune, ya watsa wa Ishak mugun kallo cike da tuhuma da tsana. Shi kuma Ishak ya sunkuyar da kansa ƙasa. Mimi kallon su take da mamaki, tana ayyana hakan da wani abu tabbas, to me yake nufi? Maganar Bature ne ya katse mata tunanin da take, inda yake cewa da Ishak, tabbas zargin da nake maka ya zamo gaskiya. Farida ba ɓari tai ba, kai da kanka ka cire cikin kenan. Mimi ta zaro ido cike da tsoron jin abin da ya ce, ya sake nuna Farida da take nan a gefe guda. Ke kuma da ke baki da hankali da tunani kika yadda ya miki romon baka ya raba ki da kyautar da Allah ya baki. Farida ta fashe da kuka ta yi sun koyar da kai ƙasa. Bature ya daka mata wani uban tsawa tare da ce rufa min baki munafukar banza ko in tattaka ki. Lokacin da zai cire miki cikin me yasa baki ki amincewa ba? Idan ya ki yarda me yasa baki faɗa min ba? Ke ga ki yar daɗin miji ko?
Ta ci gaba da kukanta cikin ɓacin rai mai cin rai, inda ya juya ga Ishak ya nuna shi da yatsa tare da cewar, "Ka bani mamaki, Ishak. Har da ni a masu ba da shaida a kanka lokacin da za a baka auren Farida, kuma har da ni a masu take maka baya ranar ɗaurin aure. Ka je ka karɓo amanarta a hannun iyayenta kafin a je ko ina, har ka fara cin amanar da aka baka. Yaushe ka zamo haka? Yaushe ka zamo haka? Ban sani ba, Ishak." Mimi tana tsaye tana kallon su cikin mamakin abin da suka yi. Sannan ga Bature sai balbale su da bala'i yake kamar 'ya'yan cikinsa, wadda kuma duka duka nake cewar alhamdulillah. A nan zan dakata a cikin wannan labarin mai taken Rayuwar Maryam, Al'amarin Maryam. Wasu na nema, wasu sun samu sun butulce. Me kuke tunanin zai faru? Mu je zuwa littafi na gaba. Ba tare suke ba, don haka kar ma ku ce nan ce tare suke, amma dai za su zo ba da jimawa ba.